Alaikum.
Ya alaikum salam. Na ce da Allah wannan idan wa'annan sun zo daga NIPC ɗin nan, so da Allah sai ki ba su, na ajiye document ɗinsu. Eh, so da Allah sai a ba su, kake manta, don ina jin ba za su same ni ba. Eh, so kawai sun zo ki ce kawai ga document ɗin na riga na bayar, amma gobe I will go to the office, ni zan je in same su a office ɗinsu. Yau yau, to shikenan. You're welcome.
Fatima, ki yi wa kanki karatun ta nutsu. Iyali ba abin wofantarwa ba ne. Kuma sannan aure ba a yi shi wai dama ai dan a takura ba. Sannan kuma ba a yi shi domin a je a hole ba. Akwai iya matakan da aka gindaya miki.
Amma anti, shi Sanin
Kina lafe min baki. Inda kin fahimci abin da nake gaya miki, ba za ki jayayya da ni ki yi musu da ni ba. A ba fa cewa ta bace ba fa, ra'ayin kaina ba ne ba fa, a'a. Ina faɗa miki gaskiya ne fi sabilillah. Ina fatan duk abubuwan da na faɗa miki sun shiga kanki.
Insha Allah. To.
Ah, An tara mutum.
To. Allah mai iko.
Sannu sannu.
Sannu ka dai Sani.
An zo lafiya?
Lafiya kalau.
Kai, sannu sannu.
Yawa, sannu dai.
Ah, sannu.
A'a, mun ci karo.
Aba ai gaba na ta faɗo na ji an ce to. Gashi ana cewa za ku koma Gombe, za ku koma Gombe, na ce to. Daman dai ke dan bullo mana ka ce kuma kowa ba na ai ba daɗi.
Gaskiya kan, to ai ka san cewa dole in ta ɗan sintirin akai akai saboda ni kaɗai ce, iyaye da dangi da kowa naka ba sa kusa, ita ma nata ba sa kusa. To ni ce kamar wakiliyarsu.
Gaskiya ne.
To shi yasa dole in dinga ɗan leƙo ana ga halin da kuke ciki.
Kai, mun gode sosai.
Babu komai.
Mun gode sosai.
Kuma da Allah Sani, a dai ci gaba da haƙuri.
To. Ba komai wallahi.
Kaji? Saboda ita rayuwa sai ana haƙuri.
Gaskiya ne.
Eh, duk wanda kaga ya samu ci gaba a duniyar nan haƙuri ike wallahi.
Gaskiya ne.
Eh, mai haƙuri yakan dafa dutse.
Har ya sha ruwan.
Insha Allah wata rana. Kuma da Allah idan Allah ba mutum zuri'a, to abin da ake so zuri'an nan ya sa ido a kanta.
Gaskiya.
Ya sa ido akan tarbiyyarta.
Gaskiya ne.
Saboda idan an yi mai kyau ku ne, in ba a yi mai kyau ba alhakin akan ku ne.
Gaskiya ne.
Ka fahimta?
Wallahi haka.
Wala ko ɗan ruko kai ko mage ce.
Wallahi.
Wallahi kake kiwo, idan baka lura da abincinta da lafiyarta ba da komai nata ba, akwai alhaki.
Kai ko bera ne ka samu daddawa ya ci wallahi.
To ka gani, to bare kuma.
Kai, mun gode.
To ba komai Sani, to Allah ya albarka.
To, amin, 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 ba komai wallahi.
A ƙara haƙurin zama da juna, a ƙara haƙuri.
Yawwa.
Yawwa, sai an kwana biyu. Ai da ma kin koma ko? Tunda ya daki bashi abinci ko lemo, haka ake wa mazan. Tareraya tareraya, i sauri je ki sauri.
Ya na ganku duk kun yi shiri, ina za ku je? Ko da ke baby, I'm so sorry. Wallahi aiki ne ya sha min kai, kin san yanayin banki. Lokacin tashi ba za a barin ba, ki duba da yanzu wajen ƙarfe 8:30 yanzu nake barin office. Ina za ku je shine nake ta tambaya.
Dinner zan kai mu, kama yanzu kai sauri ka je ka shirya ka fito mu tafi.
Dinner kuma? Bikin wa ake?
Biki kuma? Ba biki ake ba, na samu promotion a gurin aiki. Shi ma kuma ya samu best student a ajin yau.
Gaskiya this calls for celebration. Na yi farin ciki. Sudais, best student a ajin ku? Eh? Oya, give me five. Oya, chop knuckle. Eh, bari in sauri in canza. This calls for celebration.
Oh, ina takalmin ka? Yana ciki? Oya, sauri je ka ɗauko sai ku fito tare ko?
Kana tunanin nan ka je ka samu anti ka faɗa mata maganar rigimar, kana zata haka zai tada min hankali na ne ko me?
Ban gane ba. Ita anti ita ta gaya miki cewa ni na same ta ne mata wata magana?
Ai ban ma san ka cika jarumi ba, ka kai ka kawo tunda haka je ka gaya mata.
Na ce ita ta gaya miki, ta ce ni na tare ta na mata wata magana.
Idan ba kai ka faɗa ba, wa zai je faɗa mata? Kakkare na min hankali mana, malam.
Wai ina miki magana shine kawai kika to? E ko ba wato na kula da ke ba kya so a miki magana ko? To ya kamata ku a jinjina miki. Eh, ina jinjina miki. Ya kamata in ce miki sannu. Allah saka da alheri. Ki ci gaba da abin da kike yi. Ai duyan niya ce ta ishe ki riga da wando da malam malam da yan ciki.
Halo manya, ya aka yi ne? Ba dole na ba? Mutuwa ko hisabi, wanne za a fasa? Bara ki ji, ni fa za fa ki zo ki same ni a wajen nan ne fa. Sai na riga ki zuwa saboda na fi ki zumuɗin abin a cikin raina yake. Haba dai, ki sako wal ɗin nan da muka je muka siya mana. Haba dai. Eh, mun shata.
Kun shirya ko?
Eh, mun shirya.
Ku ba da minti, ni ma bari shirya sai in zo mutu.
Za mu je yawo da baba.
Wai ni tambaye ka mana, da kai da maman yaran nan, yaya ne kuka ɗauki iyali da kuma ya kuke kallon zuri'a?
Ina musu kallon ba su lokaci a daidai lokacin da ya dace.
To ina son sanar da kai, nagartattun iyaye su ne suke zaunawa su sadaukar da komai nasu, lokacinsu, dukiyarsu, hankalinsu, tunaninsu domin iyalinsu da kuma zuri'arsu.
Wannan haka ne. Amma ni ina
Babu amma. Magana da nake gaya maka shine, idan har kana so goben 'ya'yanka ya yi kyau, to kai sai ka haƙura da jin daɗinka na yau. Dukkanin wani abu da ya kamata ka yi domin ka more ka ji daɗi, to idan har zai yi clashing da gini na tarbiyyar 'ya'yanka, to lalle lalle ya kamata kai ka yi haƙuri da wannan. Saboda idan har ka gaza yin hakan, kana ji kana gani 'ya'yanka za su tashi ba su mori rayuwa mai kyau ba, sannan kuma su faɗa cikin halaka.
Ina ganin ba iyali kulawa yana ɗaya daga cikin abu mai muhimmanci. Amma fa baya da za in sadaukar da duk wani jin daɗi nawa ko wani holewa nawa. Saboda me? Duk wani abu da suke buƙata a matsayinsu na jin daɗi da suke nema a musu, an riga a musu. Saboda haka turbar da muka ɗora su already daman suna nan wannan kan turbar, ba kuma za su sauka ba. Eh he.
To ko kai ma bleaching din zaka fara?
Bismillah. Na yi nisa da bacci, na yi nisa da bacci. Lafiya kuwa?
Ai na lafiya ba lau ba. Wato har na koma gida ma na zan kwanta, kuma sai na ga na kasa yin baccin, dole ne na zo.
To irin wannan ai da kayan mun waya ai.
Ai ba magana waya ba ce.
To me ya faru?
Wato matata na gani a club. Wani ya ɗauke ta wallahi. A gabana, gabana, a gaban idona.
To na ji ka ganta a club wani namiji ya ɗauke ta. Kai kuma me kai? Kawai zuba musu ido kai?
Eh, da yake lokacin muna tare da Kiristi mai jani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Sani. Matarka ta tafi club da namiji. Kai kuma ka ɗauki wata kun je club. Wani irin aure ne wannan? Ni na ganin irin wannan fa da ku dinga ɗaukar wa kanku zunubi, gara ku zauna ma rabuwa ne ku rabu. Saboda Allah ba. To ni abin da zan gaya maka, zan baka shawara, irin haka in ya kasance dole sai kun tuntuɓi malamai saboda su tabbatar muku ma yaya matsayin aurenku yake. Kuma a gaskiya ba zan ɓoye maka ba, na fara gajiya da cases ɗin aurenku. Ni yanzu abin da ya fi damuna shine Akila da Muhsin, yara ƙanana. Ita ta tafi club, kai ka tafi club. Yanzu su kaɗai aka bari a gidan kenan. Wai menene zai hana ma ba za ku nema musu mai aiki ba ne?
Wata ce yarinya ta ajiye abinci, ya za ta tafi tana kareraya kuma haka dai kawai matsaloli. In kuma tsohuwa ce sai ta fiye tofe-tofe kazanta. Dole haka muke zama ba ya aiki.
To ni dai abin da zan gaya maka shine ka bar wannan zance. Kada ka tada wannan zance.
A'a, to ai ni magana ni zan iya cewa na je ne club ɗin kai diesel, tun da ina kai diesel ko ba ka ba?
Wani diesel ne ake kai shi ɗayan dare? Kaga Sani, shawarar da zan baka shine ni kaina bacci nake ji, ka san aikin banki yau sai wajen 10 da wani abu muka tashi. Ka koma gida ka kwanta kai bacci, wataƙila da safe zan zo in same ka sai mu ɗora.
Zan je gida, maganar bacci kuma ai ina